Kafin mu shiga a cikin karatu kai tsaye, akwai wasu abubuwa kamar guda biyu zuwa uku na tsokaci akan abubuwan da suka taso kuma sun shafe mu kai tsaye. Abu na ɗaya, babu shakka dole ta sa sai mun yi magana akan wannan, musamman abin da ya shafi kare sunnar Manzon Allah. Akwai wani malami haka nake cewa mun san Nura Khalid, ko ɗazu na ga ya sake wani bidiyo wanda a wannan bidiyon yake ƙarya, ƙarya kuma ƙarara, yana cewa duk Najeriya babu ƙungiya da ake fitina da ita, ake rigima da ita kamar Ahlus Sunna. Kaga wannan zalunci ne. Don Allah, tun da kake a Najeriya, yaushe Ahlus Sunna suka taba fita zanga-zanga? Amma kullum muna ganin 'yan Shi'a ana harbe-harbe da su. Wannan haka ne ko ba haka ba? Saboda Allah, kullum ga 'yan Shi'a ana rigima da su. Idan ka ce ba a rigima da Izala, ba a rigima da ɗariƙa, za mu fahimci ka. Amma ka yi ƙarya ka ce duk Najeriya Ahlus Sunna su suka haddasa fitina a Najeriya, kai ka san mun san ƙarya kake yi. Kawai dai wani abu ne da ka ɗora wa kanka nan baƙar ƙiyayya da ainihin Ahlus Sunna. Wannan munafurci da shi Malam Nura Khalid ya ɗauko, dan abin ya tsallake kuskure da ganganci, ya kai tsantsan munafurci da muguwar ƙiyayya da Ahlus Sunna wal Jama'a. Wallahi Nura Khalid, baka iyawa. Ƙiyayya da Ahlus Sunna ba za ka kai labari ba, haka za ka ƙare a watse, a tambaɗe, a wulaƙance. Ka je ka duba tarihin waɗanda suka yi faɗa da malaman sunna, yadda Allah ya wulaƙanta su. Da mun kasance muna yi mai kara in yayi abubuwa na wauta da sakarci, sai mu kau da kai. Amma cin mutuncinsa ga Ahlus Sunna wal Jama'a da ma addinin gaba ɗaya, da ba da kariya ga kafirai da kafirci, abin ya yi yawa. Masifar da Nura Khalid yake ciki ta yi yawa. Don haka a yanzu dai mu da kai na Bahaushe, shege ka fasa, ba za mu ƙyale ka ba ko ba za mu ɗaga maka kafa ba, don mu muna ganin tsare kunka ne, mu kuma daidai muke da kai. Wannan rashin kunya ta yi yawa kuma cin fiska ya wuce iyaka, ba za mu iya yin shiru ba. Mun ji abin da ka faɗa, kai ma fasma ma qulna, kai ma ka ji abin da muka gaya maka, na san zai dawo gare ka. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, duk wanda yake bibiyan midiya a yau ya ci karo da wata gagarumar masifa da ta taso a arewacin Najeriya, arewan ma jihar Kano, na cin mutuncin musulunci da aka samu a yau. Aka yi wannan a jihar Kano, aka ci mutuncin musulunci fiye da yadda baka tsammani, ta hanyar zubar da mutuncin ita kanta jihar Kano ɗin. An zubar da mutuncin jihar ta hanyar yaɗa ɓarna da baɗala kuma a fili wanda ba a taɓa ganin irinta ba a nan jihar Kano. An kuma lalata abu mafi kima mafi daraja a wajen mace. Abu mafi kima mafi daraja a wurin ya mace shine kunya. Ba abin da ya kai daraja a wajen mace kamar kunya. Amma a yau wasu 'yan siyasa sun sa mata sun fito bisa titi a jihar Kano suna ɗaga ɗan kamfai, abinda a turance kuke cewa pant. Mata, mace tana ɗaga pant, ɗan kamfai, tana nuna wa duniya, tana rawa. Wannan ba siyasa ba ce, faɗa ne da musulunci, domin kunya musulunci ne. Manzanmu Annabi Muhammad ya ce alhaya'u minal imani, kunya tana daga imani. A wani hadisi Annabi ya ce alhaya'u kulluhu khairun, kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. A wani hadisin Annabi ya ce alhaya'u la ya'ati illa bi khairin, kunya ba ta zuwa da wani abu sai alheri. Amma a ce saboda sunan siyasa, wannan siyasa ko jahilci da tambaɗa, a ce arewacin Najeriya, jihar da muke alfahari da ita a yawan adadin musulmi da ƙarfin musulunci da yawan malamai irin jihar Kano, a ce an fito da mata titi suna rawa, wai wannan bai isa ba, a'a, sai an ba su ɗan kamfai, pant, suna ɗaga wa duniya pant.
Duniya tana gani, malam, idan aka ce ma za a yi irin wannan a jihar Kano, wallahi za ka ce ƙarya ne. To amma yau aka yi. Don haka muna Allah wadarai da waɗanda suka ɗauki nauyin waɗannan matan da kuma aikin da suka yi. Muna roƙon Allah ta'ala, idan masu gyaruwa ne, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah kai mana maganin abu, don wannan masifa ce a cikin al'ummanmu. Kaji, Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Kuma wannan baya gwada matsayarmu akan cewa muna goyon bayan wani ɗan siyasa. Duk da kowa yana da ra'ayinsa, kana iya goyon bayan wanda kake so, kuma ni ma ina iya goyon bayan wanda nake so, babu laifi a cikin wannan, domin ra'ayi ne. Amma ni abin da na sani a wajen mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sani na da shi mutumin kirki ne, kuma wallahi ina faɗin wannan magana tun daga baki na har zuciya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, mutumin kirki ne, kuma muna kira gare shi da ya tsawata dangane da ƙazantar, wato ƙazantar siyasa. A yau idan da za a ce ni da nake magana an bani zaɓi, ba ni da zaɓi irin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zarce da mulki saboda alkhairin da yake shimfiɗawa a wannan jiha. In dai ana neman mutum nagartaccen mutum, to gwamnan jihar Kano duk inda ake neman nagartaccen mutum ya kai. Mutum ne na ƙwarai, nagartacce, kuma ina yaba masa, ina ƙara yaba masa. Amma wannan abin da ya faru a jihar, muna kira ga mai girma gwamna zai yi bincike kuma ya tsawata. A sani wannan ba tarbiyya ba ce ta musulunci, kuma ba tarbiyya ba ce ta mutanen jihar Kano. Yin wannan abu a cikin jiha irin Kano, to matsala ce ga musulunci. Allah shi ba da iko a gyara. Daga ciki, kamar yadda za mu iya gani, an kaɗa gangar siyasa, ko ba haka ba? Wannan siyasa muna cikin ta 100% ta shafe mu. Idan ka ce ba ruwanka da siyasa, siyasa za ta taɓa rayuwarka da rayuwar 'ya'yanka da iyayenka da matanka da 'yan uwanka. Ko muna so ko ba ma so, akwai ruwanmu da siyasa, kuma muna cikin siyasa, kuma mun yadda al'ummar mu ta yi siyasa. Amma muna kira ga al'ummar mu ta kula da musulunci a matsayin priority na farko. A duk lokacin da za a zaɓe, wane ne ɗan uwanka musulmi? Wannan shine mu priority mu na farko, don mun yadda musulmi ne kada zai yi adalci. Mu wannan shine fahimtar mu, ko wanda yake da halayya irin na musulunci. Abu na biyu da ya kamata a kula da shi, a yi siyasa ba da gaba ba da cin mutuncin juna. Wanda baya da katin zaɓe ya je ya nema. Idan an tashi zaɓe, wanda ya kwanta ma a zuciya, ka je ka zaɓe shi. Amma kada ku ce ba ruwanku da siyasa. Allah shi ba mu iko mu ainihin gyara wannan, ita ma wannan gaba. A wannan gaba kuma zan yi addu'a da yabo na musamman ga ɗaya daga cikin limaman babban masallacin Abuja, Sheikh Professor Makari, akan wani alkhairi da ya kawo mana Najeriya, ba arewa ba. Domin ita gaskiya guda ɗaya ce, idan mutum ya kyauta, ya yi alkhairi, a yi masa addu'a. Wannan bawan Allah ya share wa musulmi hawaye ta hanyar ƙirƙirar jami'a, university na mata zalla. Yarinya ba sai ta shiga cikin maza ba, ko tana da miji ta ya aure, mijinta na iya ba ta izini ya sahale mata ta je ta yi karatu cikin 'yan uwanta mata zalla, inda yana da tabbacin akwai ƙaranci ko ba za a samu lalacewar ɗabi'a ba ko tarbiyya ba. Kuma wannan ƙalubale ne ga ƙungiyar Izala. Kowace irin Izala kake, wannan ƙalubale ne gare ka, domin aikin da Makari ya yi ai aiki ne na ƙwarai. Muke fatan shugabanninmu su yi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A irin wannan aikin ne masu gasa su yi gasa. Yadda ya fara nan, a ce nan da wata ɗaya waccan Izala ita ma ta yi jami'ar mata zalla, waccan ma ta yi, sai mu rage cece kuce tsakanin juna, mu koma cece kuce wajen yada ilimi. Don haka wannan Tazkiya University wanda Professor Ibrahim Makari ya yi, muna addu'a Allah ya sa albarka a ciki, domin abu ne wanda zai taimaki yankinmu, ba kuma abu ba ne da za mu gwada ɓangaranci saboda son rai. Wannan ba daidai ne ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda ba su kai ga irin wannan ci gaba ba, Allah ya maido hankalinsu a kai, Ya ba su ikon yin abin da ya dace. Wannan dai ƙalubale ne gare mu, kuma tahaddi ne ƙa'im, kuma ina fatan irin wannan tahaddi a ci gaba da samun irinsa. Allah ka gyara zuciyarmu.